Bismillahirrahmanirrahim. Na bar ma zuciyata kashi na 22. Kallon Dije Gimbiya Naja'atu ta yi tare da cewa, kin gani ko kanwata, mun ji ji haushi, ki tashi ki tafi, in ya so kya dawo daga baya. To anti, sai na dawo. Nan kau ta fita jiki a salube ta tafi part ɗin nasa. Tana shiga kau ta ji falon ba kowa sai sanyin AC da ke ta aiki. Ga mayataccen kamshinsa nan ya bulbula ko ina. Lumshe ido ta yi tare da buɗe sukan ta nufi bedroom ɗin nasa. Dare tana shiga ta hange sa lulluɓe da bargo. Da sauri ta ƙarasa bakin gadon tare kuma da cewa, sannu heartbeat, ya jikin naka? Nan fa nan ban fa ɗauka da gaske kake ba. Na ɗauka dai dan ka yi ne shi ya sanya ne maka gaddama, ni ma ka yi haƙuri. Ta ƙarasa maganar tata ne da janye blanket ɗin da ya rufa da shi ɗin. Ba ta yi aune ba kam ta ji ta a jikinsa. Wata ajiyar zuciya sauke tare da cewa, kwanan nan unborn fa yana hana ni na sake da matata fa. Murmushi Dije ta yi tare da cewa, ka yi haƙuri, wallahi kwanakin nan kam ba na son yawan yawan abin nan kwata-kwata, my heartbeat. Daɗa gyara mata kwanciya ya a jikinsa tare da kuma rufa mata blanket ɗin ya ce, ai na san ba laifinki ba ne, laifin unborn ne, zan kuma hukunta shi in ya zo duniya tunda dai yake hana ni sakewa. Murmushi Dije ta wanda kuma har sai da beauty point ɗinta suka lotsa. Ta ce, ai kun fi kusa ashe dama, lafiyar ka kalau kenan ka hana ni zuwar ma aminiya ta bridal shower ɗinta. Ko kai da ko to kam kai da ita ne, ni dai in ta tambaye ni ma zan ce mata kai ka hana ni zuwa. Murmushi ya tare da cewa, tunaninki ne ya hana ni sakat, na rasa yadda zan yi sai na fita gurin hutawa ta, ina zama kuma na hango ku za ku tafi. Kun sha wanka, shi ne ni kuma na ce ba zan bari wasu garada ba su kalle mini ke a haka ba. Na ga gyalanki ma har gara na Naja'atu mai kauri ne. Ke kau shara-shara naki shine kuma fa na kira ki don ba zan bari wasu garadan su kalle min ke a haka ba. Murmushi Dije ta tare da cewa, ai kenan, dan Allah gobe in za a yi dinner ka bar ni na je, wallahi zan sa babban mayafi. Murmushi Crown Prince din yayi tare da cewa, baki da matsala, gobe muna tare dan kin san ni ma za ni. Nan suka yi ta hirar su ta masoya. Ƙarshe Crown Prince din ya cafki lips ɗinta. DJ kam ya fara kuma okay. Ya cafki lips ɗin DJ ya fara aika mata da saƙonni, duk da dai DJ ba ta wani so, amma dai haka ita ma. Ta taya shi daga kiss ɗin kamar zarci da zuge zip ɗin gown ɗin da ke jikinta. Nan ya balle mata brassiere da ke kuma jikin nata wanda ta kasance ita ma red. Nan ya cakumi blanket nata wanda yake matuƙar so, nan kauye ta kuma tsotsa yana nishi da ita. Ita dai DJ bish kawai take. Har da ta shigar da sandar girman tasa a inda kuma ya shiga aikinsa. Ba ji da kan ba gani sai da ya gamsu sosai sannan ya ciro jarumar tasa. Dubawar nan kam da zai yi ya ga jini a jikin jarumar. Kallon DJ me zai gani? Ta suma. Da sauri kam ya zura jallabiyarsa. Ya buɗe wardrobe ɗin, magungunan sai ya ɗebo ya dawo ya shiga bata. Taimakon gaugawa kam sai da kuma ya kwashi 30 minutes sannan ta farfaɗo. Wata ajiyar zuciya ya saki tare da saka mata drip, ya yi mata wata allura lokaci ɗaya. Jinin ya kuma tsaya a kallonta kuma ya ce, sannu my Nur, wallahi ban san na yi miki haka ba, ban yi dan na cutar da ke ba, ki gafarce ni dan Allah. Dije da ke jin zafi sosai a ƙasanta ta ce, ba komai my heartbeat, na san baka sani ba, na yafe maka. Mijina cikin ya zube ne? A'a my Nur, bai zube ba, Allah ya kiyaye, yana nan dai, sannu kin ji. Wata ajiyar zuciya Dije ta saki tare da cewa, har na ji daɗi. Nan kam suka yi ta hirarsu kuma har ruwan da ya ƙare ya ɗauke ta cak ya nufi toilet ya saka ta a bathroom. Sannan kuma ya koma ya cire bedsheet ɗin ya saka wani. Ya jefa wannan a washing machine ɗin ya wanke ya kuma shanya a jikin ƙofar toilet ɗin. Ya koma toilet ɗin ya je suka yi wanka sannan ya fito ya shirya ta cikin wasu kayan suka yi sallar magariba. Suka yi karatun Alƙur'ani da askar. Ba su suka tashi daga kuma gurin ba sai da suka yi isha'i suka nufi dining ɗinsa. Suka ci abinci, kasancewar kam yau kwananta ne yasa ta koma bedroom ɗin ta kwanta. Ko da ya dawo daga part ɗin mai martaba ma bai ganta ba. A falo shi ya sanya nufi bedroom ɗin, kwance ya same ta. Tana kallon sama ta yi nisa a cikin tunani. Hawaye kan gadon tare kuma da rungume ta ce, ya kike ji yanzu, tunanin me kuma kike yi bayan gani gaki? Cije lips ɗinta ta yi tare kuma da cewa, ba komai, kawai dai ina tunanin tsiyar da za mu kwasa ne.
Da Hindani na rashin kuma zuwar mata bridal shower ɗinta da ɗinta. Jiki na ɗauki, okay. Jiki kuma na ɗan ji sauƙi, amma dai ina ɗan jin zafi kaɗan a ƙasa na. Na san za ta yi miki uzuri idan Naja'at ta faɗa mata ni ne bana jin daɗi. Bara na duba na gani. To, Dijan dai ta ce. Nan ya buɗe kafafunta ya shiga duba, kallon ta ya tare da cewa, ba komai, bari na baki wancan maganin, kafin safiya zaki ji sauƙi. To, Dije ta ce. Nan ya miƙe ya ɗauko mata ruwa da kuma maganin ya ba ta sha. Ya dawo ya ja mata blanket ɗin ya rungume kayansa. Sai kwanta nan wani lokaci wani bacci ne mai nauyi ya awon gaba da su asuba ta gari. A ɓangaren Naja'atu kam, ganin Dije bata bi su ba yasa hankalinta ya tashi. Ta shiga tausaya mata sosai don ta san halin mijin nasu. Har suka dawo tana jin tausayin kanwar tata, nan ta yi wa baby Aisha wanka. Suka kwanta, duk da dai haka tana dai ta jimamin kanwar tata, a haka bacci ya awon gaba da ita. Ƙarfe 9 na safe ne su Dije na gani da su Gimbiya Naja'atu suna yin breakfast, har da uban gayya. Baby Aisha na kusa da shi, tana kusa da shi. Dije ko dan wake ne ma da mamma ke aiko mata da shi take ta ci, ba ruwanta da kowa, ci kawai take yi. Sai da suka gama sannan kam suka koma falo suka zauna. Kasancewa Crown Prince baya fita fada weekend, yana kuma zama ya ji matsalolin iyalansa ne. Nan suka yi ta hirar su cikin jin daɗi. Kallon Naja'atu Crown Prince ɗin yayi tare da cewa, Gimbiya, a zo a taimaka min zan yi wanka, saboda kin san ɗaurin auren 11 ne da rabi. To, nan ta miƙe dai suka tafi. Suna zuwa kuma bakin ƙofa Crown Prince ɗin ya waiga tare da satan kallon DJ. Gani yayi ita ma ba ruwanta, sai sabgoginta take ta yi. Ya juya bi Naja'atu suka shige. Tashi Dije ta yi tare da kuma cewa, baby mommy, tashi mu tafi na yi miki wanka mu shirya mu mako. To mommy. Nan kam suka tafi abinsu. Suna zuwa part ɗinta suka wuce toilet, ta yi mata wanka. Ita ma ta yi ta fito. Ta yi mata shafa, ita ma ta yi. Nan kam ta yi mata make up. Ta shirya ta tsaf cikin wasu English wear sky blue riga da wando black jeans sosai. Ta yi kyau. Sannan kuma ta shirya ita ma cikin kuma wata haɗaɗɗiyar gizna maroon. Ba ƙaramin kyau ne te ba. Ga ɗan cikinta da ya fito ya yi ɗas da shi. Ya yi mata kyau. Nan kam suka nufi part ɗin mamma tare da rakiyar kuyanginsu, suna kuma zuwa suka gaida mamma ɗin. Nan suka yi ta hirar su ta uwa da ɗiya har su Crown Prince ɗin suka tafi ɗaurin aure. Suna nan zaune Naja'atin ita ma ta shigo ta yi joining da su. Daga baya kan mamma ta nufi part ɗin Kilishi. Su ma tashi suka nufi wani bedroom ɗin wanda ba kowa a ciki. Suka zauna. Kallon Gimbiya Naja'atu Dijan ta yi tare da cewa, Anti Naja'atu, an je hannu kenan. Ni kam na je hannu. Kin san dai daɗin baby bai da ma ko kaɗan. Bai da wasa ko kaɗan ta wannan fannin. Sai da ya yi one hour a kaina kamar wani injin. Shi ko gajiya ma baya yi. Kin ji ko kwankwaso na yadda kike min kuwa? Dariya Dije ta tare da cewa, anti kenan. Au, wai ke dan yayi ma wani hour kike jin wani abu tab. To ni wallahi mutumin nan fa sai ya kai 4 hour a kaina yana abu ɗaya, ta ƙarfi ma da yaji. Ya maida ni irin shi, tun da dai kin ga fashi a dare sai yayi sau uku. Da rana ma yayi, kowane time ma yi yake yi, har sai da ma na zama irinsa. Yanzu ma kuma ban da cikin nan ma da tuni muna can muna gashi. Tab, wallahi ni ko ba zan iya ba wallahi. Wannan ai sai yayi kisan kai. Dariya Dije ta tab, ni ko ba ruwa na wallahi. Yayi ta yi, yanzu ma banda cikin nan ai da ina can ina ɗaukar darasi a gurin malami na. Nan ko suka yi ta hirar tasu. Karfe 8:30 na daren ne DJ na hango zaune cikin kwalliyar material pink and white, ba ƙaramin kyau ce ba. Crown Prince ne ya fito cikin wata kuma irin white Arman suit, ga sumar kansa ta kwanta ta yi luf. In ka gan shi kam sai ka ɗauka balarabe ne. Miƙewa Dije ce tare da ƙarasa kusa da shi. Buɗe mata hannu ya yi ta faɗa kansa. My heartbeat, ka yi kyau. My Nur. Aikin fi ni yin kyau fa. Kin ganki kuwa kamar wata balarabiya. A abun ma har da tsokana ma. Ba tsokana ba ne. Ai gaskiya na faɗa maki. To, shikenan, na gode. Mu je ko kar mu makara. Nan suka fito suka nufi parking space inda jerin gwanon motocin rakiyarsa suke, basu kuma zame ko ina ba sai gaban wata haɗaɗɗiyar Bugatti Chiron farasol wadda kuma tana ja dan zuwa gurin dinner ɗin. Okay.
Dan zuwa gurin dinner ɗin, buɗe mata ya ta shiga, sannan kuma ya zagaya aka buɗe masa ya shiga. Suka nufi babban hall ɗin da ke cikin masarautar, suna kuma isa suka yi parking a parking space. Suka fito makale da juna suka shiga ciki. Sosai DJ kam ya shiga wasa su. Sosai DJ aka shiga wasa su, inda aka shiga yi masa liƙe kamar ruwan sama. Zama suka yi inda Naja'atu take zaune ita da Baby Aisha, na aka ci gaba da shagali. Ko da aka tashi tafiya suka yi, inda kuma suna zuwa DJ ta nufi part ɗinta, kasancewa yau kwanan Naja'atu ne. Tana zuwa ta yi baby wanka, ta saka mata sleeping dress, sannan ita ma ta yi ta shirya cikin wata night gown ta kwanta, inda kuma wani bacci mai nauyi ya awon gaba da ita. Bangaren amare, kowace an kai ta gidanta. Lamido tana cikin masarauta, inda kuma ta Muhsin ɗin take unguwar Rijiyar Zaki, Rumfar Shehu. Bayan wata 6, Dije ce zaune da ƙaton cikinta wanda kuma haihuwa ko yau ko gobe. Suna ta hira da su Mamma da kuma Gimbiya Naja'atu ɗin. Da ƙyar ta tashi kallonta Naja'atu ta tare da cewa, "Ina kuma za ki, kanwa?" "Anti, fitsari nake ji, shine zan yi." To yi maza ki dawo na baki dambu." Cewar Mamma da ke kallon su. "Yauwa mamma ta, bari na zo." Nan ta fara tafiya, ji take wani abu yana fashewa yana biyo kafarta. Ƙara ta saki tare da cewa, "Mamma, na yi fitsarin ma a nan." Da sauri suka kuma tashi suka kuma ƙarasa inda take ɗin. Mamma dubawa ta yi ta gani, a nan kam ta gane faya ce ta fashe. Kama ta suka yi, mamma ɗin kuma suka juya. Sun fara tafiya Dije ta ji marar ta ta riƙe. Ta daure don ɗaukar ta tayar musu don kar ta tayar musu da hankali. Suna komawa kam suka kuma zauna, ji ta kuma wani uban ciwo ya turnuƙe ta. Nan ta shiga kuka, nan mamma kam suka kama ta suka fitar da ita. Sosai hankalin Naja'atu ya tashi ganin halin da ‘yar uwarta ta shiga. Lokaci ɗaya nan mamma kam ta sa wata kuyanga ta ɗauko kayan haihuwa suka nufi asibitin masarauta. Hankali tashe suna zuwa kau aka shiga da ita labor room ɗin, aka fara bata taimakon gaggawa. Zama su mammadin suka yi ita da Gimbiya Naja'atu suna addu'a Allah ya sauke ta lafiya. Suna nan a zaune kau sai ga Kilishi da Lamido a fujajen. Hankali tashe da kuma amaryar Lamido ɗin wadda ke ɗauke da cikin ta ɗan wata 6. Lamido ya shiga don bata taimakon gaggawa. Ganin halin da take ciki ne yasa ya fito hankali tashe. Su Mamma na ganin sa kam suka hau tambayarsa, "Ya dai Lamido?" Numfasawa ya ce, "Ba komai, ta kusa." Na ya shiga kwantar musu da hankali. Bangaren Dije ko ba abin da take yi sai aikin kiran "My heartbeat, my heartbeat." Daga baya kuma ta koma addu'a. Sosai nurses din suka kuma yi ƙoƙarin suke ƙoƙarin DJ na iya ɗauke ko Dijen na iya nishi kuma har ƙarfinta ma ya ƙare, sai haihuwa ta zo gadan-gadan sai ta yi bacci. Jin shiru-shiru ya sanya Gimbiya Naja'atu ta ce, "Mamma, ko a kira daddyn baby ne, shi da yake likitan mata, ko ya taimaka?" "A'a, kar ki kira shi. Kin san yanzu hankalin shi ya tashi, kuma kin ga aiki ya je yi. Insha Allah za ta haihu lafiya." To shi kenan. Suna gama wannan magana kam dokta ya fito da wasu nurses a bayansa. Hannunsa ɗauke da takarda, ƙarasawa ya yi gurinsu ya ce, "Ina ganin fa kamar sai an yi wa Gimbiya aiki zai fi, saboda bana tunanin ma za ta iya haihuwa da kanta gaskiya." Yana gama faɗar haka sai ga Lamido da su kuma mai martaba ɗin sun zo. Nan Kilishi kam ta shaida mai martaba abinda wannan likitan ya ce. Lamido sa hannu ya masa, "To Abba." Cikin oke Lamido sa masa hannu ya mata aikin. "To Abba." Cikin sanda ba tare kam da kowa ya ganta ba. Ta bar gurin nan kam ta yi dialing number Crown Prince ɗin. Suna cikin meeting ya ga kiran Naja'atu na shigowa, sai ya share har ma sai da ta yi kira so uku sannan ya ɗaga tare da cewa, "Hello honey, lafiya dai ko? Ina cikin meeting ne kike ta kira na." "Honey, ina fa lafiya, ƙanwata ce ba ta da lafiya. Haihuwa an kai ta asibiti tun safe amma shiru har yanzu. Shine yanzu dokta ɗin ya zo ya a sa hannu za a yi mata CS. CS za a yi mata, ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Shine Abba ya ce Lamido ya sa hannu." "What? Yanzu kina nufin an mata kenan?" "A'a, yanzu dai za a yi mata." "Ok, gani nan zuwa, karki sanar da kowa, ina tafi." To, nan ya kashe wayar, jiki na rawa kam. Kallonsa mutane da suke meeting ɗin suka ya ce, "Bara ina zuwa, wani uzuri ne gare ni mai mahimmanci a gida." To nan kam suka haɗa baki gurin cewa nan ya kira wani mutum, ba a jima ba ya nufi airport ya ɗau Dana sai Najeriya.
Komawa ta yi cikin sukan mamma ɗin tana ta kuma jimami. A wannan lokacin kallo ɗaya za ka yi mamma ka san tana cikin tashin hankali. Babu abin da suke yi sai addu'a. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, ashi na so na kani ya soke raina.